Arewa TV.
One Arewa TV.
One Arewa TV.
One Arewa TV.
One Arewa TV.
Tashar ku, zaɓin ku.
Jama'a, assalamu alaikum. Barkanmu da kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin namu mai suna Labaran Ƙirƙira. Idan mai sauraro na biye da mu, muna cikin littafin nan ne mai suna Latifa. Idan mai sauraro bai manta ba, mun tsaya ne daidai inda mai littafi take cewa: Latifa ce ke tsalle tana asosa asosa haka har Fulani ta iske su. Cikin azama ta ƙaraso tana tambayar abin da ya samu jikinsa. Waya ta ɗauka ta kira doctor. Ba a fi minti 15 ba sai ga doctor yana zuwa ya duba Prince. Ya ɗauki rigar da ya saka ya duba da kyau, nan take ya yi saurin cewa maza a zuba ruwa a bahon wanka. Da gudu Rahina ta je ta saka. Ya bata wani abu a kwalba ya ce ta zuba a ruwan, ta bi umarninsa ta zuba. Tana dawowa ya kama hannun Prince suka shiga banɗaki, ya umarci Prince ya shiga cikin ruwan. Hakan ko aka yi, ya shiga ya wanke jikinsa ko ina da ruwan, sai ya ji duk wani ƙaiƙayi ya ɓace babu shi. Wata doguwar rigar sallah doctor ya basa ya saka, sai da ya duba ta da kyau ma tukunma ya saka. Abin ya so bawa doctor dariya, amma sai ya danne. Ya dawo gadon, hatta zanin gadon doctor ya sa aka canja. Sai da ya ma Prince allura sannan ya samu bacci. Har lokacin ko Latifa sai dariya take. Fulani wani mugun haushinta take ji. Ita wannan wace irin mata ne mai martaba ya aura wa ɗanta? Doctor ya ce ga dukkan alamu an sa ma Prince wani abu ne, wato susa gaye, wadda ya haddasa masa wannan ƙaiƙayin a jikin nasa. Kuma fatar Prince yana da taushi sosai, ba mai ɗaukan abu mai zafi ba ne. Da ba ku yi saurin kirana ba da fatansa za ta iya samun matsala, don haka sai a kiyaye. Kuma kayan da ya fidda kar ya kuma sa su. Nan suka ma wa doctor godiya suka tafi. Nan ya fita, yana tafiya Mommy ta watsa wa Latifa mugun kallo ta ce, "Fitinanniya, wallahi kin yi asara ke kam." Bayan tafiyansu, suna tafiya Latifa ce ke dariya, wato su kan ma ko tsoro na ba sa ji, ai wallahi sai na yi yanda za a yi kuma ku fara tsoro na. Zuwa ta yi bisa gadon ta kafe Latif da ido tana murmushi tana kallon sa. Ita ta rasa dalilin da yasa daga jiya zuwa yau take yawan tunaninsa. Tsaki kawai ta yi ta tashi tana tunanin abin da za ta ma 'yan gidan nan, ta ga sun raina ta. Fulani da Raihana suna fita, Raihana ta ce, "Mommy, ni dama na san wannan yarinyar tana da iskokai. In ba haka ba wallahi da ba za ta yi wannan abun ba." Fulani ta ce, "Ni bani da ta cewa wallahi, 'yar nan kamar 'yar shaiɗan." Latifa tana gama nazarin abin da za ta yi, ta daka tsalle ta je jikin jakarta da komai ta sa aka haɗa mata. Ta ɗauki wasu abubuwa sun kai 10, sai ta tattara wandonta iya gwiwa, rigar ma haka. Sannan ta fito daga ɓangaren nasu. Ɓangaren su Fulani ta fara, sai ta je daidai inda Fulani da Raihana da Ikram suke zaune ta fasa abun. Ji kake bum kamar an tada bam. A guje ta wuce a guje tana ƙwala ihu. Cikin gidan kuwa cewa take, "Ku yi ta kanku aradu." Su Fulani da suka ji wannan ƙaran su ma suka ji ihun Latifa. Haba, cikin tsoro da firgici suka antayo waje suna gudu suna neman agaji. Duk inda Latifa take gudu sai ta faki idon mutane sai ta buga wannan abun. Haba, ai in ta buga sai ta ruga da gudu tana cewa, "Ku yi ta kanku wallahi." Sai suka ga Fulani da Raihana su ma suna ta tiƙar gudu iya ƙarfinsu. Haba, Ganin haka yasa duk wanda ya gansu sai ya yarda abin da yake yi ya arta na kare ya mara musu baya. Daga kuyangin matar har mazan abin ba a bar kowa ba, kowa ya ba wandonsa iska. Sai da aka zo daidai bakin ƙofa Latifa ta tsayar da gudun. Ana haka su Fulani suka isko ta duk sun galabaita. A nan sauran mutane suka sa ido su ma sun tsaya suka yi wuƙi-wuƙi da ido. Latifa da ta lura su Fulani hankalinsu bai kawo kanta ba, sum-sum ta zame jiki ta yi ta kurkuɗa da gudu ta yi ɓangaren su. Fulani ta juya, ita dai a tunaninta kamar ta ga Latifa, amma kuma ko dai gizo ne, kai ina ji gizo ne. Fuska ta yi ta kalli mutane ta ce, wai me ya faru ne muke ta gudu? Kowa ya sunna kai ƙasa babu abin ta cewa. Wai ba da ku nake ba kun yi min shiru? Wani daga cikin mutane ne ya ƙarfin hali ya ce, ranki ya daɗe, mu ma muna zaune ne muka ji ƙaran wani abu kamar bom, shi yasa mu ma muka kwaso a guje. Fulani bata ƙara magana ba ta yi ɓangaren Prince Latif. Latifa na jin motsinta ta yi saurin kwantawa. Fulani ta shigo da mamaki fal a fuskarta, domin in ba gizo ba Latifa ce ke kwance ko tantama babu. To amma ya haka? Latifa da ɗazu na ga kamar tana dariya. Kuma a iya zama da na yi da ita na san halinta, kuma abin mamaki ko kaɗan bata taɓa kuma abin mamaki ko kaɗan ban taɓa ƙin tana so na ba. Saboda haka wannan kyakkyawan yarinyar inda za ta gyara da na fi kowa murna, don har ga Allah ina son ta. Murmushi Fulani ta yi ta shafa fuskarta, don yanzu ta tabbatar da cewa ba ita ta yi wannan aika-aikar ba, gizau kawai take mata. Zama ta yi ta ga Prince har yanzu barci yake bai tashi ba. Murmushi ta yi ta kalli fuskar Prince, ta juyo ta kalli na Latifa ta ce, ‘'yata Latifa, kin yi matuƙar dacewa da Prince ɗina. Da za ki gyara da na ji daɗi, da na nuna miki so irin na ‘ya da uwa. Haka Fulani ta yi ɓangaren su tana tunanin wanda ya firgita su a yau, don ta tabbatar ba Latifa ba ce. Fulani na fita Latifa ta tashi sai jikinta ya yi sanyi. Ya kamata fa ta nutsu ta daina wannan abubuwan da take yi kamar yadda Fulani ta ce da Baba Shatu. Haka dai ta ita tunani tana safa da Marwa, sannan ta shafa kumatun da inda Fulani ta taɓa ta, ta yi murmushi ta ce, ni ma ina son ki. Bayan kwana biyu yanzu duk Latifa ta yi laushi ta yi sanyi. Prince ya fita harkanta, kuma kullum sai budurwarsa wato Samira ta zo sun yi hira. A wayannan kwanakin kullum sai ta je ta gaishe da Fulani, wadda tana amsa mata cikin kulawa tare da yi mata nasiha. Sosai yanzu Latifa ke girmama ta, hakan yasa Rahina ta sauko suka fara magana. Ikram ko haushi abin yake bata, don yanzu tsanar Latifa ya fi na da. Yau ma kamar kullum bayan Latifa ta gaida Fulani sun ɗan taɓa hira, Fulani ta tashi ta shige ɗaki. Latifa ta juya ta kai kallonta ga Rahina da ta yi wani uwar tagumi tana tunani. Cikin sanyi Latifa ta ce, wai princess, me ke damun ki ne kwana biyu? Ga dukkan alamu kina cikin matsala. Ki faɗa min wataƙila akwai shawarar da zan baki. Sauke ajiyan zuciya Rahina ta yi ta ce, wallahi anti ina cikin matsala ni da prince ɗina ɗan sarkin Katsina. Tunda muka samu saɓani ya tafi bai ƙara nema ta ba. Tun ina sa rai yau wata ɗaya abin da bai taɓa yi ba kenan. Cikin kulawa Latifa ta kalle ta ta ce, in tambaye ki. Ina jin ki, cewar Rahina ta ce, kun jima kuna soyayya ke da shi ne? Eh to mun kai shekara ɗaya, cewar Rahina. To a iya zaman da kuka yi akwai abin da kike masa wanda bayi masa daɗi? Rahina ta ce, eh to gaskiya akwai abin da baya so, wato na cika ƙasƙantar da shi, ina nuna masa masarautar mu Ta fi nasu girma. Kullum cikin ƙorafi yake akan bana girmama sa. So ranar da na faɗa masa maganganu, ya ce ba dole ba ne. In dai ba zai aure ni ba, to in dai ba zai aure ni da halina ba, to gaskiya sai dai ya gaba. Wannan shine abin da na gaya masa. Shine yayi zuciya, tun daga ranar bai sake zuwa inda nake ba, kuma bai kira ni ba. Shine duk na bi na damu wallahi. Yanzu nake. Jama'a masu sauraron mu, assalamu alaikum. Barkanmu da kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin namu mai suna Labaran Ƙirƙira. Idan mai sauraro na biye da mu, muna cikin littafin nan ne mai suna Latifa. Idan mai sauraro bai manta ba, mun tsaya ne daidai inda mai littafi take cewa. Rahina ta ƙara da cewa, jiya ma na ji an ce ya zo garin nan, yana gidan uncle ɗinsa. Murmushi Latifa tayi ta ce, a gaskiya Rahina, ke kika ja duk abin da ya faru. In har kina so ya dawo gare ki, dole ki je ki ba sa haƙuri, kuma ki canza halayyarki, ki girmama sa bisa darajar shi a matsayin shi na wadda zaki aura. Ki dinga masa ladabi da biyayya, hakan zai sa ya dawo ya so ki fiye da yadda yake son ki a da. Sauke ajiyar zuciya Rahina tayi ta ce, kina ga hakan zai yiwu? Insha Allahu zai yiwu. Ki yi kawai abin da na faɗa miki. To shikenan, zan gwada. Amma ni ko anti, duk da kin san haka shine kike ta wannan shirmen a gida? Kina da yanda zaki Prince ya so ki? Kike wannan shigar taki ta maza? Dariya Latifa tayi ta ce, ai kin gani da yayanki ba auren so muka yi ba, kuma kayan da nake sakawa tun ina ƙarama nake sha'awar sa su, hakan yasa bana jin daɗin kowane kaya sai su. Rahina ta ce, amma ya kamata ki canza, kin ga yanzu da da ba ɗaya ba ne. Yanzu kin yi aure kuma gidan sarauta kike. Ya kamata ki ringa shiga irin ta sarauta, don wallahi kaman ba Indiya kike. Kina da kyau sosai, don haka ni na ɗau alƙawarin zan koya miki komai irin na mata, rangwaɗa, iya tafiya da sa takalmi masu tsini da iya sa kaya irin yadda ya kamata. Daga haka zai sa Prince ya sauƙar da kai. Murmushi Latifa tayi ta ce, ba damuwa, ke dai ki gyara matsalar taki tukun, nawa matsalar daban ce. Dariya suka yi suka tafa kamar su wasu ƙawaye. Haka Rahina ta ja Latifa ɗaki don ta shirya. Abin da ya bawa Rahina mamaki ga Latifa shine ita ta fiddo mata da kayan da zata saka, har ta sarƙa da ɗan kunne. Ko da Princess ta saka, ita da kanta ta yaba kyawun da ta yi, domin bata taɓa irin wannan shiri da ya karɓe ta kamar na yau ba. Kasa haƙuri ta yi har sai ta tambayi Latifa, ya aka yi kika iya haɗa tsari haka anti, ke kuma kike saka kayan maza? Dariya Latifa ta yi ta ce, ke dai ki je tukun, in kin dawo zan faɗa miki. Rahina ta ce, to shikenan, ki min fatan sa'a, na tafi. Latifa ta ce, to Allah ya ba da sa'a. Amin. Nan Latifa ta yi tana dariya ta yi ɓangaren su. Rahina da ƙyar ta shawo kan Prince Latif ya haƙura, sannan ya yi mamakin yadda aka yi ma har ta zo inda yake balle ta ba shi haƙuri. Nan take faɗa masa cewa Latifa matar yayansa ce, matan yayanta ne ta saka ta akan hanya. Nan Hafiz ya yi ta sakawa Latifa albarka da gyara masa halin matarsa da ta yi. Dariya suka yi, nan suka yi ta hira, daga ƙarshe ya kawo ta gida cike da soyayya suka rabu. Tana shigowa ta yi ɓangaren su Latifa da gudu don ta faɗa mata abin da ya faru. Tana zuwa daidai wata kwana ta ci karo da Latifa tana tsaye ƙiƙam, tana kallon gabanta tana hawaye. Inda take kallo ita ma Rahina ta kai dubanta gurin. Prince Latif ne shi da budurwarsa suna hira, hannunsu riƙe da juna. Da gudu Latifa ta yi ɓangarenta, ita ma Rahina bata ji daɗin abin da ya faru ba. Nan ta bi Latifa ta dafa ta tace, Latifa, ki faɗa min gaskiya, kina son Prince ko? Karkaɗa kai tayi tace, wallahi ban sani ba ko abin da nake ji so ne. Me kike ji game da shi? Rahina ta jefa mata tambayar. Tace, ina matuƙar son kasancewa tare da shi.
Kuma bana jin zai gundure ni. Sannan kullum idan na gan shi da wata, nakan ji zuciyata tana min zafi, sannan ina ji kamar zuciyan za ta fito daga jikina. Dariya Rahina tayi ta ce, "Oh, wata ta faɗa cikin kogin soyayya tsumbul bata sani ba. Yanzu abin da nake so da ke shine yanzu zaki gyara saboda ki kwaci mijinki tunda kina da ƴanci." Ɗaga kai Latifa ta yi alamar eh. Nan Rahina ta shiga fara bata lesson. Ba laifi tana ɗaukan karatun. To a haka dai Rahina ta yi ta fama da Latifa har ta koyi tafiya da takalmi masu tsini. Prince Latif ne suke halin nasu shi da yayansa wato Prince Muhammad har ta kai su ga shirin dambe. Sai da Fulani ta yi ta ce musu in ba su daina ba za ta tsine musu. Ita dai wannan abun yana matuƙar damunta. A ce ‘yan uwa kullum cikin faɗa, ko dai addu'o'i za ta shiga rubuta musu ne suna sha, duk da ta san suna son juna, kawai Ikram ce ke haɗa musu faɗa. Bayan kwana 2 ya zamana yanzu Latifa ta iya komai da ya danganci sa kaya da kuma kwalliya da ƙwarƙwasa da sauransu. Amma kayan ne dai bata fara sakawa ba tukun. Da Rahina ta tambaye ta sai ta ce akwai ranar da za ta fara sakawa. Nan dai Princess ta saka duk kayan da sarki ya yi wa Latifa. Ta saka telan ya ɗinka mata mai kyau. Ranar ta nemi izinin Fulani suka tafi da Latifa kasuwa, ba su zarce ba sai wani babban supermarket. Duk ƙananan kaya ne English wears na mata da turaruka da kayan bacci masu kyau da takalma masu tsini masu ɗaukar hankali. Nan Rahina ta fara zubawa Latifa kaya ƙanana tana zaɓa mata, don ta ga ta fi son shiga riga da wando. Don haka ta dinga zaɓa mata daidai gwiwa, wanin ma bai kai gwiwan ba. Ga rigunan ba su da maraba da babu. Ta zo ɓangaren kayan bacci kuwa ta zazzaɓa mata sosai, sannan ta kai kanta ga turare. Ita dai Latifa ido kawai take bin ta da shi. Wai Princess, me daki da irin wannan kayan ne? Murmushi Rahina ta ce, ke dai kawai ki zuba ido ki gani. Sai da Rahina ta gama zaɓen wajen abin 200,000 sannan aka kai mata kayan mota. Sannan ta ja su suka koma gida. Ɓangaren su Latifa ta wuce da ita, nan ta matsawa Latifa akan ta gwada kayan, ai ko ta shiga aikin gwadawa. Kowanne sai Rahina ta haɗa sa da wanda zai fi kyau. Ai ko hakan yayi. Ita kanta Rahinan da take mace, ganin irin surar Latifa da kuma shape ɗin da Allah ya mata sai da ta tsorata. Kuma kayan sun yi mata daidai, sun mata kyau, ya fidda mata hips ɗinta gwanin sha'awa. Da daddare sai Latifa ta yi sha'awar sa kayan baccin cikin wanda Rahina ta kawo mata. Don haka ta tashi ta yi wanka, ta sha tsuminta, ta dawo ta shafe jikinta da turare da kuma mai mai ƙamshi. Ta shafa turaren humra mai daɗi, ta yi ‘yar kwalliya. Masu sauraro, kar ku zo ku ga yadda Latifa ta yi kyau kamar wacce za ta je gasar cin sarauniyar kyau. Duk da dai ba wata kwalliya ta yi ba. Ta sa wata ‘yar fingilar riga fara shara-shara wadda marabansa da babu kaɗan ne. Komanta ya fito, hatta hips ɗinta. Mamaki take yi, dama ashe haka take? Duk abin da take yi Prince na tsaye ƙofar ɗaki, duk ya ruɗe ya wani susuce. Mamaki yake, dama haka yarinyar nan ke da kyau da sura? Juyawa Latifa ta yi sai ta gansa. Saurin sunna kai ta yi kamar mara gaskiya. Ya bi gefenta ya je ya kwanta. Murguɗa baki ta yi ta riƙe ƙugu tana wani girgiza jiki ta ce, kun gama iskancin naku kai da karuwar taka, ko kunya baka ji ba a gidanku? Cikin sanyi da mutuwar jiki ya ce, kin ga malama, ki bar ni, bana jin yin faɗa yau. Yo ai kai ce zan ce ma ka bari, tunda ka gama iskancin naka zaka zo ka wani kwanta akan gado naƙe-naƙe.
Cikin zafin nama ya finciko ta sai bisa gadon, nan suka ƙura wa juna ido. Prince ya rikice a wannan lokacin, komai yi mata yake, duk abin da ya zo ƙwaƙwalwan shi yana gwadawa a kanta.
A so juna soyayya.
Alamin on the mix.
Na san kina sona, don Allah kar ki ja ba.